Wallahi abun kunya, yanzu maza sun lalace, sun tambaɗe. Na rantse da Allah sun zama sakarkaru. Sai ga mace matar aure ita ke nema wa mijinta magani, ko kuma matan banza sai ki ji tana cewa saurayi na yayi kaza, ba zai iya kaza ba. Wallahi to dan uwa, kai ƙoƙari ka tashi ka nemi wannan maganin mai suna Man Powder, Man Power Powder. Wato ba iya ƙarfi yake sawa na namiji ba, a'a, wannan Man Power Powder wato shi taimako ne, yana wanke maran namiji, yana magance duk wani ƙanƙancewar gaba. Namiji gabanka zai fito, zai fito yadda ka san an fidda harshen kare, ko yadda ka san jaki ya fito da jelarsa. To dan uwa, wannan maganin zai sa duk wani maranka, duk wani kasala, duk wani sanyi, wani basir, wani ƙanƙancewan gaba, wani ciwon gaɓoɓi, wani yawan kasala, wani bacci, wannan zai sa ka girgije, ka ji ka matsayin namiji kamar matashin doki. Wannan bayan ba wai kawai iya ƙarfin maza ba, komai da komai. Kawai namiji in ka zama tambaɗaɗɗe, ka zama namiji da suna Hajara, abun bambara kwai, ya zama na matarka tana ma gori, tana tunkuɗe ka, ka zo ka kwanta gefen dama ta koma hagu, ka zo ka ce samun ruwan zafi ta ƙi, ka mata magana ta ƙi, ina abinci na ban yi ba, menene matsalar? Ta ce ina rayuwa da ɗayar uwata mace a cikin gida. To dan uwa, ka zo ka ke cewa kanka raini, za ka yi wa ɗan uwanka Babangida S Naira likitan mata godiya. To saboda haka magunguna mu duk abin da ya shafi dama maza suna mun gori, suna ƙorafi wai baka kulawa da mata ko maza, baka kulawa da maza ko yaushe sai ka kama ga maganin mallaka, ga maganin karɓar kuɗi. To kai ma ga na mallaka wanda dole ta tama biyayya. Wata ran ka zo ka ga ɗan uwa ta rungume ka, ta sha ma baki, ta yi waye, ka zo fita ta ce ba ta so ka fita, kaga tana guduwa da kanta kaza uba.